الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To zan fara da taya mu murnan zagayowan haihuwan gwaraza, wanda ba zai zama bisa haɗari ba ya zama haihuwansu ya zo a jere. Gwarazan Karbala, na farkonsu Sayyidu Shuhada Abi Abdullahi Hussein salamullahi alaihi, wanda aka haifa ranar 3 ga watan Sha'aban. Sai kuma na biyunsu a ɗan uwansa wanda ya ba da ransa wajen kare shi, Abul Fadl Abbas salamullahi alaihi, wanda shi kuma haihuwansa ta kasance ranar 4 ga wata. Sai kuma Imam Zainul Abidin, wanda muna iya cewa shi ma fi kowa shan wahalan Karbala, don a kan idansa aka yi komi, shi kuma wanda haihuwarsa ta zo ranar 5 ga wata. To muna iya cewa kila wannan ba haɗari ba ne, 3, 4, 5 a jere. Waɗannan kuma su ne suka zama ana abdal ɗin ranar Karbala. Haihuwar Imam Hussein salamullahi alaihi ta kasance ranar 3 ga watan Sha'aban ne, shekara ta 4 bayan hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa a birnin Madina. Sai kuma haihuwar ɗan uwansa Abul Fadl Abbas, wanda shi kuma ya kasance a ranar 4 ga wata shekara ta 26 bayan hijira. Sai kuma haihuwar Imam Zainal Abidin, wanda shi kuma ya kasance shekara ta 38 bayan hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa aka haifi shi Imam Zainal Abidin. Wato wannan Imam Hussein shekara ta 4, Imam Zainal Abidin shekara ta 38, shi kuma Abul Fadl Abbas shekara ta 26 duka. To yanzu daidai wannan lokaci, tunda ba mu zauna musamman domin murnan miladin Imam Al-Hussein ba, ba mu zauna kuma ranar Abul Fadl Abbas ɗin ajiya ba. Wato a yau 5 ga wata, wanda ya dace da ranar haihuwan Imam Zainal Abidin, muke ainihin bikin tuna su gaba ɗaya. Bara lokaci ya wannan ba mu dawo daga tafiyan da muka yi na bidan lafiya ba, saboda haka wannan ya kasance ainihin muna waje a lokacin. Mun dawo kamar ina jin kamar 10 ga watan, ba mun dawo 10 ga watan Sha'aban ne. Saboda haka wayannan bukukuwan sun riga sun wuce, sai dai mun sami mila da sahibul asr wa zama a arabin Sha'aban ɗin. To shekarun baya kuma can bayan fitowar mu mun riƙa ɗan zama da ba'alin yan uwa haka, sai a ɗan rere wasu sai su zo. Ko yanzu ma ina zamanin ai an rere ne ko in aka ce kowa da kowa ya zo, dama ainihin ba inda za mu aji mutane. Amma Allah an fi wanda aka yi bara wancan wanda aka rere mutane kamar 18 kawai. Duk da wasu daga Abul Fadl Abbas, wasu daga Kashaf, wasu daga Intizar. Ko yanzu ma an daɗe ba ko da akwai 'yan Kashaf da 'yan Intizar. To Shikenan kuma dai haka na aka, amma dai adadin wannan karan ya ɗan fi yawa, an kai mutum kusan 120. To shekarun baya kuma can kafin waƙa ainihin mukan yi bikin sanya tutan shi Abul Fadl Abbas ne a daidai wannan lokaci, wanda shekaru kamar 2 ko 3 mun yi wannan a Husainiya, wanda aka ɗora tutansa akan koriyan ƙuba, koriyan tuta, koriyan ƙuba, wanda take da takin ya kamar Bani Hashim. To da yake malolin duka sun zo mana gaba ɗaya, amma hususan mukan yi tun musamman domin shi tuna Sayyid Abul Fadl Abbas ne. Saboda mene? Saboda akwai 'yan rundunar da Shahid Ahmad ya kafa mai suna Mu'assasat Abul Fadl Abbas, wanda har da su ainihin 'yan uwa, ainihin matasa 'ya'yan 'yan uwa waɗanda aka aminta da su, aka kalilan aka rairayo su, ya zama ana yansu ayyuka tare. To sai ya zama wannan su suka shirya wannan domin tunawa da ranar haihuwar hasatan. Sai dai ranar haihuwar Imam Hussein mukan ɗan raba alewa, ba mu taro ba, sai dai a gida akan ɗan ci abinci a ɗan raba wa'yansu abubuwa haka. Kuma ranar miladin abin Imam Zainul Abidin shi ma kazalika haka akan yi, akan ɗan raba alewa a ɗan yi magana. Amma dai sai aka ɗauki lokacin shi haihuwan Abul Fadl Abbas ɗin musamman aka yi magana dangane da shi, aka fi ƙarfafa kai zance dangane da shi. To duk waɗannan gwaraza duk cikansu rumuz ne na ainihin sadaukarwa, wanda kowannensu an haife shi ne a gwagwarmaya, ya bar duniya a gwagwarmaya ne, duk gaba ɗayansu. Shi Abul Fadl Abbas an haife shi lokacin ana fafa Amir Amir ya ciki, Amir yana cikin ainihin mawuyacin hali na ainihin abubuwan da suka faru da shi bayan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi shekara 25. Shekara 25 cur an tunkuɗe shi gefe guda. Sannan kuma lokacin da khilafa ta zo hannunsa suka yi ci a kan shi. To a lokacin da aka yi ci a kan shi, a lokacin aka haifi shi Abul Fadl Abbas. Akan tun da an fi shekara ta 26 ne bayan hijira, kun ga bayan khilafan Amirul Mu'minin da shekara 2 kenan. To kun ga kuma idan yana nufin automatically ya ma bar Madina ya koma Ƙofa, kuma lokacin ana fama mawuyacin hali. Shi kawai shi an haife shi tun tasowansa kawai ya ga ana ta fama wahaloli. Saboda haka ya zauna kaɗan tare da ainihin a don ce shi ina batun Abul Fadl Abbas kenan ko shi shekara 26, kaga shekaran da ya zauna tare da Amirul Mu'minin bai wuce shekara 2 ba kenan, bai wuce shekara 2 ba kenan. Ya zama a shekara 2 kenan, shekara 25, shekara ta wace shekara Amirul Mu'minin ya shahada? Shekara 30 ko 29. To zai kasance 'yan shekarun ki da ya zauna kenan tare da shi. Saboda kun ga ya bar duniya. Amma na ganin kamar shi ma wannan Imam Zainul Abidin, ina kamar ina confusion da Imam Zainul Abidin ne. Duk Imam Zainul Abidin shi ma an haife shi a zamanin kakansa na da rai. To shi kenan, ala halin da shi abin da ke ƙoƙarin ce shine su an haife su ne kowannensu a cikin gwagwarmaya, kuma a cikin girma, akwai cikin rayu, a cikin bar duniya. Shi Sayyid Abul Fadl Abbas kun ga an haife shi ana gwagwarmaya ne, ya girma a ciki ne, ya rayu a ciki ne, kuma ya shada a ciki ne yana matashi. Saboda ya zama ma kyakkyawan ramzi ga ainihin kowane matashi. Kowane matashi shi Abul Fadl Abbas kyakkyawan ramzi ne gare shi, wanda shi bai tsufa ba. Kaga Imam Hussein ana iya cewa ya kai wajen 58, Shi ma Imam Zainul Abidin ya yi shekaru haka nan. To amma shi wannan yana gayan, yana saurayinsa ɗan shekara 20 da wani abu ya bar duniya. To shi yasa ma ainihin kila ainihin sa ɗaukan kafa mu'assasa domin matasa da sunansa ya zama ya dace. Duk da in an yi da kowane imami abin koyi ne, an lura, amma shi da yi da shi, duk da shi ba imami ne masu mai ba, amma rayuwarsa gaba ɗaya bayar ne wajen taimakon ɗan uwansa. An ce lokacin da aka haife shi, shi an ce Imam Hussein da ya je da murna yana shi ma mahaifinsa albishir cewa ainihin an haifi, an sami jariri. Ba za mu ce an faɗi ba, za a bar suna tun daga bani aka samu su suna. Ainihin an san cewa shi Amirul Mu'minina matarsa sai da Tunisa'il Alami bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da 'yan kwanaki ta bar duniya, an ce kamar kwana 75. To lokacin kuma sai shi ne ma ya sa a bincika masa wata mata wadda ta fito daga gida mai mutunci. Sai aka ji shirya da shi zuwa ga ita wata mai suna ita ma Fatima, Fatima ma sunanta kenan. To kuma bayan da ya aure ta sai yana kiranta Fatima. To ita da kanta ta ce gaskiya ya daina kiranta haka nan, saboda ba ta son ainihin ran su Hassan da Hussein ya su damu don ana kiran sunan mahaifiyarta, mahaifiyarsu kai. Saboda haka sai ya mata alkuniya da Ummul Banin, ya daina ce mata Fatima, sai ya ce mata Ummul Banin, uwar 'ya'ya maza kenan. Mu 'ya'ya to shi sai 'ya'ya maza ba ita 'ya'yanta maza ne guda huɗu, ba ta da mace. Shi yasa ta samu wannan alkuniya din Ummul Banin. 'Ya'yanta maza duka guda biyar da Amirul Mu'minin. Babban su shine Abul Fadl Abbas. To ita ma kanta ita ma ta zama ramzi na abin koyi. Gida ne wanda yake duk na gwaraza wanda duk suka zama ababen koyi. Kowanne ka ɗauki babin za ka ga abin da za ka koya da yawan gaske. In muka Ummul Banin ta shigo gidan Ahlul Baiti a matsayin matar Amirul Mu'minin, amma ba ta shigo da jin ita ce gida gidan ba. Sai ta ɗauki kanta a matsayin an girmama ta ne, an ɗaukaka ta ne, an ba ta babban matsayi, ta shigo babban gida. Ta kuma gane matsayin gidan da ma'abotan gida. Ta san matsayin Amirul Mu'minin, ta san matsayin 'ya'yansa Hassan da Hussein, ta kuma ta san matsayin Sayyida Zahra. Ba ta taɓa tunanin Sayyida Zahra a matsayin kishiyarta ba, tana ganin Sayyida Zahra a matsayin shugabanta ce. Kuma ta ce ma 'ya'yanta, ɗanta Abul Abbas, iyaka iyaka, kar ka kuskura ka ce ma Husaini akhi, ka ce masa sayyidi wa maulaya, domin sayyidinka ne, maulaka ne, shugabanka ne, kar ka taɓa ce mashi ɗan uwanka, don mai gidanka ne. Saboda haka kullum shi Abul Fadl Abbas abin da yake ce mai Imam Hussein sayyidi maulaya, bai taɓa ce mashi akhi ba, sai sau ɗaya ce masa akhi, sau ɗaya rak. Shine lokacin da tufan dun kasan cika labarun ana labari mai daɗi kuma ai mara daɗi ba, don sau da haka kan faru. Ana cikin maulidi sai a faɗi wani abu kuma sai ya saka kuka. An ce lokacin da suka harbi idonsa da kibiya bayan da ya je ɗebo ruwa ɗin nan, ba sai na kawo labarin ɗiban ruwan ba. Ta kai ya je ɗebo ruwa suka musu su kaina suka harbe shi a hannu, hannun dama ya riƙe da hannu hagu, suka harbi hannun hagu ya riƙe da baki, sai suka harbi sarka, ruwan ya tsiyaye, sai kuma suka harbi idonsa, sai jini ya cika idon, sai ya faɗo baya kai, sun tsaya mishi ruwan ido ɗaya. To sai ya ji wani ya riƙe shi, sai ya ce kai wannan kar ka yanka ni, ka bari in ga ɗan uwana. Sai ce ai ni ne ɗan uwanka ne.
Ashe yana hannun Imam Hussein. To a lokacin ne har iya buɗe ido ya ce akhi so ɗaya wannan ce ya ga ya masa wasiyan ƙarshe cewa in na cika ka bar na nan, kar ka kai na so su kai na su gani, don ina ganin ina jin nauyin na ce zan kawo musu ruwa kuma su gani su ga an kawo musu ni jiki ba rai. To haka nan ko da ya cika hannun ɗan uwansa ya bashi. To ina ga muku ne sau ɗaya ce masa akhi a wannan rana, an fahimta. Amma duk tsawon zaman da suke tare yana ce mashi sayyidi. Kun ga kuma tarbiyan Ummul Banin, cewa ainihin ita ta gane matsayinta, ta gane matsayin gidan da ta shigo, ta kuma ba su matsayinsu. Saboda haka sai Allah ta'ala shi kuma ya ɗaukaka ta da babban matsayi. Kuma wannan shine duk lokacin da ka ga Allah ta'ala ya ba wani matsayi, to ka aje matsayin inda ya aje. Idan kai ƙoƙari ka nuna kai ma sai ka wannan matsayin, ko kuma ka nemi ka nuna cewa matsayin ma ba na wannan ba ne, to shikenan ka yi hasara. Don ba na son ba da misali da wasu karace na zage wasu, amma don wasu sun shiga irin wannan gida sai suka nemi su mai da gidansu, har suka yi gaba da wanda ta uwar gidan da ta haifi a yan gida, har suka yi kishin ba tare da ba tare suka zauna ba. An aure su ne bayan wafatinta, ta haifi 'ya'ya a gidan, ta yi wafati, wata ta shigo, wai sai tana kishin ta, tana cewa don ba wata mace ne sai wance kullum ana faɗin sunanta, alhali an sami wanda ma ta fita. Wannan ba zai sa kun kila kun san labari irin wannan, wanda kuma yakan faru a tarihi ma haka nan. Wasu kan shigo gida su yi kishi da wanda suka gabace su, alhali ba su ma ba su zamani tare ba. Wancan ta haifi aya ta bar gida, amma wata ta shigo tana ganin ita za ta karɓi gidan, ita kuma tana ganin ita kamata ta zama ta ba kowa. Mai kwanta ƙara ta fahimci matsayinta na cewa an karrama ta ne ma da aka shigo da ita gida. To kamar yadda Amirul Mu'minin a wani wuri ke cewa, amma wancan laifinmu da muka yi shine mun karrama ta, mun shigo da ita gidanmu, amma sai kuma abin da yake ɗiban mata ya ɗibe ta akan cewa ita kuma ita ce za ta zama aula da kowa a cikin gida. To irin wannan mutum ya ɗauki irin wannan matsayi sai ya rasa matsayinsa. Amma an ka bar matsayi inda aka aje. Wato ina ba ku misali, ita Ummul Banin ta ɗauki matsayi wanda ya dace ne, ta san matsayinta, ta san matsayin inda ta zo, sai ta sami babban daraja. Ana ta san ta rana mai kamar ta wani lokaci na taɓa a Husaini, ana ba wasu mutane formula, na ce in ga wata formula, in kana da wata buƙata ka tashi ka yi sallah raka'a biyu, ka ce ya rabu ka kai ladan wannan sallan da na yi ya zuwa Ummul Banin, sannan sai ka roƙi bukatanka, insha Allah za ta biya. Hawan na yawo manta ga shi malam, na ji daɗin wannan abin da kawai don wato ya ga alama shi ma wata buƙata ta samu ya irin wannan kuma ya ga biyan buƙata. Albarkacin masu albarka. To kaga ke shi kuma kaga duk gaba ɗayan rayuwarsa kariya ne ga ɗan uwansa, gaba ɗayan duk shi kariya ne ga wannan addini, har sai da ta kai ma cewa shi Imam Hussein bai san ƙarshe ya zo ba sai da ya ga ya rasa Abul Fadl Abbas, sannan ya ce to kun karya makashin bayana, a san yanzu shi kenan ƙarshe ya zo, dama shi kaɗai ya rage, sai da suka gama da sahabbansa gaba ɗaya, sannan iyalan gidan ɗaya bayan ɗaya aka gama da iyalan gidan gaba ɗaya, sannan sai ya rage daga shi sai ɗan uwansa, sai kuma aka kashe ɗan uwan, sai ya rage ɗari da wahida. Sannan shi ne lokacin da ya kiran wa zai taimake mu, ya zama sai Imam Zainal Abidin, kuma cikin iko Allah dai Allah da ya rajabre shi da rashin lafiya a lokacin, amma yana kwance da ya ji kiran sai da ya taƙarƙaro ya taso da rashin lafiya. To amma sai shi Imam Hussein ya ce ita sai da Zainab ta mai da shi don kada gidan manzo Allah ya rasa magaji. To kuma dai da yake Allah ta'ala bai shirya cewa za a iya kashe Imam Zainal Abidin ba, don sun so su kashe shi din, har ma wani ya daga takobinsa zai sare shi, sai wani ce don Allah wannan mai ne na kan kashe marasa lafiya, wannan ka bar shi kawai ciwon da yake ma zai kashe shi. To kuma yana cikin rumfan suka cinna ma rumfan wuta. To amma dai Allah ta'ala ya tsamar da shi, kuma ya zama shi ne ya gaji gidan, ta hanyar su kuma aka sami sauran a'imma. To shi kuma kaga irin bala'in da ya gani duk akan irinsa aka yi abubuwan da aka yi na Karbala.
Sannan kuma aka sa mashi sarƙoƙi, suna aka tafi da su gari-gari har aka je da su Dimashq. To ƙarshe da aka dawo da su kuma suka biyo ta Karbala ɗin, sannan suka koma Madina. To ya zauna Madina ba shi da sila da duk mahukumta, yana harkan gabansa ne, ya ta ibadodi har ya sami wannan lakabi da Zainul Abidin da Sayyidu Sajidin. Mutane ba su ga mai yawan ibadu kamansa ba. Kuma ya shagalta da noman gonan kakansa Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin lokacin da suka ɗauke al'amari a hannunsa shekara 25, sai je yana raya dazuzzukan da ke kewayen Madina. Lokacin daji ne shi ya raya, wato ma'ana daji ya sassare itatuwa da ke wurin ya da ciyayi da sauransu, ya mai da su gonakai, ya mai nan ya haƙa rijiyoyi, ya kuma riƙa ban ruwa, ya shuka itatuwan dabinai, ya shuka kuma waɗansu ganyayyaki. Akwai ainihin rijiyoyin da ya gina ana ce masu Abar Ali, ma'ana rijiyoyin Ali, ma'ana har yanzu sunan wurin kenan Abar Ali. Yana daidai kusa da inda ake wanda suka je Madina in za su je Makka, a nan a wajaje wajen Zulhulaifa inda ake yin miƙati, inda ake yin ihrami, to wajajen ne Abar Ali yake. Har yanzu ruwa na ɓuɓɓugowa, da yake shi Allah ya sanar da shi maɓuɓɓugar ruwa, ba kamar zamanin Annabi Suleiman alhuda-huda yake tambaye shi ina yake tambaya ina za a sami ruwa, sai shi nan ne haka nan, saboda shi alhuda nan yana iya ganin ruwa can har inda yake a ƙarƙashin ƙasa. Kamar yadda yanzu kusan masu sabe wanda za a yi borehole ba suna za su sabe ba ne su ce nan ne za a sami ruwa. To lokacin Annabi Suleiman sai alhuda ya ce mashi nan ne, sai a tona sai a sami ruwa. To shi Amirul Mu'minin ya kalla ma ya san inda ruwan yake. Aka duk inda tun da inda ya tona ruwa yana ruwa, duk ba wuri ɗaya ta tona ruwa, rijiyoyin su suna nan. Rijiyar sa na Kufa na nan tana ta ba da ruwa kamar rijiyar Zamzam. Haka na Abar Ali har yanzu suna ɓuɓɓugo da ruwa ne. Abar Ali ɓuɓɓugo da ruwa kenan yana ta zuba kawai, shi ya tona su. Ya kuma ya yi gonan dabino, aka ce ya shi da kansa ya shuka dabino tushe 200,000. To sannan kuma har wala akwai wani ganye da ake yin shayi da shi ana ce mashi na'ana na mai ƙanshi. To har yanzu ana ma kawo na'ana ana ce mashi na'anan Madina, zaka ga an hoton masallacin Annabi ana ce na'ana Madina. Daga nan ya yaɗu ma shi ainihin na'ana ɗin a nan Abar Ali ya tsiro. To shikenan wannan gonan sai Imam Zainul Abidin ya koma yana noma wannan gonan kakansa Amirul Mu'minin. Aka ce saboda yawan ibadodin shi yakan je kowane tushe ya raka'a biyu. Kowane tushe na dabino ya masa raka'a biyu, tushe 200,000. Amma ba yana nufin rana ɗaya zai ba, wato zai ya kasance je wannan ya yi, ya zo wannan ya je wannan ya yi. Kuma ya kasance ainihin yakan riƙa sayan bayi, sai bawa su yi aiki tare shekara guda, sai ce mashi kai mutumin wani gari ne, ce mutumin gari kaza ne. To sai ba shi guziri wanda ya ishe shi je har garinsu ya yanta shi ya ce ta. Bawa ba ya wuce shekara a hannunsa sai ya yanta shi ya kai. Saboda haka ya ta yanta bayan da suka kokkoma garuruwansu. Wasu sun yi gabas, wasu sun yi arewa, wasu sun yi kudu, wasu sun yi yamma. Ana cewa su kai kan sai Sudan. Sudan suna ce ma baki mutum Sudan, ko su ce mashi Habashi, mutumin Habasha. To kaga idan ya sai Sudan, in ya sai Sudan baki mutum ma'ana, kaga shi zai kasance ya fito daga ko Habasha ne ko Nuba ko ma, amma ba baƙin fata gaskiyar magana ba a Afirka kawai ake samun baƙin fata ba, inda ba baƙin fata ko ina ba. Kuma in kaga baƙin fata ba wai asalin shi daga Afirka yake ba, ba inda ba baƙin mutum, ko ina a duniya akwai baƙaƙen mutane. Launi ne wanda Allah ta'ala haka ya mutane kamar ƙasa, kamar launin ƙasa. Ya yi baban mu Adamu da ƙasa ne, kuma saboda ƙasan tana da launuka daban-daban, shi yasa kuma akwai wannan launukan daban-daban. Na'am, ta yiwu a ce akwai mafi yawan su a Afirka, amma kuma akwai su akwai ko ina. A taƙaice idan ya sai mutum bawa Yakan ce masa ina ne garinku, kuma sai ba shi guzuri isasshe koma garinsu, ya kuma yanta shi. To kuma ta wannan kaga wanda ya zauna da Imam Zainul Abidin suka yi aiki a gona, ya ga yadda yake sallah, da yadda yake da tawalu, da yadda yake da tausayi, da yadda yake kaza, ai kaga zai koyi addini. Kuma wani irin kuma kaga in ya koma garinsu, ko da ya samu garin, in ya ga samu garin ba musulmi bane, shi zai kai addinin musulunci. Kuma kun ga wani irin musulunci zai kai? Ko gaya man koyarwar mai gidansa ko? Yawwa, kun ga dan zai kai musu koyarwar Ahlul Baiti kenan. Sannan kuma idan ya samu mutanen suna bin mazhaban sarakai ne fa, kun ga zai ce musu kai, in ga muku gaskiya, shugabanci fa Allah ta'ala ya aje a gidan annabi. Kun gani nan na ta zauna da jikan annabi shekara guda ko shekara 2, kun ga kun ji yadda na gan shi, kun ji yadda addini yake. Don suka karɓi addini a wurin za su irin nasa ne. Akwai wani da yake ce min lallai wani ne mun je wani taro ne na majama'a Ahlul Bait al'alami. To sai wani miƙe yana cewa ainihin ya ce a cikin maganarsa ya ce wa Banu Umayya su suka kai addini Maghrib al-Arabi, Maghrib, bari ce Afirka ta Arewa, haka ya ce, wanda ya haɗa tun daga Misra har zuwa Maghrib. Akwai ƙasa da ake ce Maghrib yanzu, Morocco kenan. Su Maghrib suke cewa, su da Ingilishi ne suke cewa Morocco. To wa'annan ƙasashe sai ya ce ai Banu Umayya suka kai musulunci. To sai wani ɗan Mauritania sai miƙe sai ce ya ji wani ya yi wani kuskure ya ce Banu Umayya suka ga, ya ce san ba haka ba ne. Ya ce su Banu Umayya sun yi mulki ne kawai. Ya ce wanda suka kai musulunci su ne almajiran Imam Ja'far Sadiq, su suka kai musulunci, su suka yaɗa musulunci duk Afirka ta Arewa har da nan Mauritania. To kuma sai bayan nan sai na tambaye shi ne da shi, sai ce na ji kai magana ya man daɗi, wannan magana da kai akwai shaida ne? Abin da nake wani abu rubutacce da zai tabbatar da cewa wani abin da ka faɗa ka nan? Ya ce ƙwarai kuwa. Na ce za ka iya turo man? Ya ce eh. To kuma na karɓi adireshin nansa, amma kuma da shi kenan bayan nan an yi waƙiya kuma shi kenan shi a ƙari ba ma san ba zan sake ganin shi ba kuma dai. Amma mutumin Mauritania ne. To kuma akwai wani ɗan Mauritania da na ga wani lokaci ina magana ajin ko ma ranar Ashura ne nake magana, kamar ranar Ashura ne, na ce na ga an yi fira da wani mubashir a Karbala, ana fira da shi, shi ɗan Mauritania ne. Sai ce daga cikin ni'imomin da Allah ya ma ƙasar Mauritania har da cewa rabin mutanen ƙasar duk 'ya'yan Sayyida Zahra ne. To kun ga yana nufin wasu sun ba kawai ma almajirai ne suka je ba kenan, ko ba lura ba, har da ma ainihin 'ya'yansu ma sun je. Ko shi ma mai magana nan naku da yake muku magana ne, shi ma daga can ne kakanninsu suka fito. Wata dabara ta yaɗa addini kenan, wanda yake su suka sadaukar da rayuwarsu wajen koyar da al'umma shari'a, ba mulkin duniya ba. Amma wasu mulki ya dame su, akan mulkin ne suka yi ta'asan da suka yi a Karbala, don mulkin su ya wanzu. Mulkin nasu ya shekara daga farko zuwa ƙarshe shekara 94 ya kawo ƙarshe. Wasu ma suka kama mulkin suka shekara wajen 250, su ma ya kawo ƙarshe. Wasu ma suka kama suka shekara wajen haka nan dai mulkin duniya. Amma mulkin duniya daban da sunan addini, yaɗa addini sahihi kuma daban, wanda su sadaukar da ransu su kai addini domin mutane su san hanyar da za su bi su tsira, ba mulki ba. Na mulkin ba ya ba da amfani, mulkin wani yana yin wa'ansu abubuwa ai, kamar yadda Amir ya ce labar da linnas min amir barran kana aw fajira. Dole ne za a sami amir, labar da mutane suna da amir, ko na gari ko ɓata gari, ko da kwarangon ne da ya zo ne gashi nan, ko agwalagwa ne dai, oho dai akwai za a sami dai wani dai shine shugaban gwamnati, ko ma wani iri ne, ko mai abubuwa a wandonsa ne, duk dai ana iya samu. To amma dai dole dai a samu, ko za a zauna kawai babu gwamnati? Yau ko ma wani sukurkutacce ne zai gwamnati, ko dan tsigi, dan guntun mugu ne, ko zan kalilan mugu, duk dai za a samu ne, dole ne a samu.
To amma abin da ake nufi shi ba wannan ba shine addini ba. Shi addini shi wanda suke labudda dama akwai hukuma, amma ba lalle ya zama in sun haɗu kamar yadda suka haɗu a Amirul Mu'minin, an fahimta ai. To masha Allah, kamar yadda suka haɗu kuma a Annabi Suleiman, Annabi Dawud da Annabi Suleiman, sarakai annabawa. Kun ga mulki da addini sun haɗu ko? To wani lokaci mulki da addini suna rabuwa. To ina za a bi? Ina za ka bi ka tsira? Mulki ko addini? Yau inda addini yake, in mulki ya haɗu da addini masha Allah, in kuma ya rabu kuma wajen addini za ka je. Inda sarauta ake bi da ainihin lokacin Annabi Musa, sai a lizamta mashi bin Fir'auna. Waye ke da mulki a lokacin Annabi Musa? Yawwa, wa Allah ya ce abi? Yawwa, kaga mutane da sukan kasa fahimta kenan. Su a wurinsu in an ce a'immatu ahlul bait sai su ce to ai ba su yi mulki ba. Su amma su ne za a bi. Yawwa, su ne za a bi, su ne ƙudwa, su ne abin bi, su ne kuma za a bi a tsira. An fahimta ai. In mulki yana hannunsu masha Allah, kamar yadda ya haɗu a lokacin Amirul Mu'minin. Mulki ya zo a hannunsu shekara kamar 4, kuma ya nuna yadda za a yi mulki tsakani ga Allah. Shi ma abin da ba su so ba kenan. Su sun san cewa in shi ne zai yi irin yadda annabi ya yi, kuma ba irin na Adamu suke so, su na sarakai suke so. Don shi sarki yakan kamfata ne ba wannan ya hana wancan. Wani wannan almara ce nake tsammani, wai wani ba ma guje ne aka ce wai ya rabon goro, wai irin goro ɗin kila ko na sha'ani ko ɗaurin aure ko sai ce to rabon mutum zai yi ko na Allah. Suka ce kaji wani zance, ya za ka ce wani abu na yi wani Allah za ka yi. To sai ya tashi sai kan fici goro mai sai ba wani, sai ba wani ɗan kaɗan, sai ya tsallake wani bai bashi ba. Sai suka ce kai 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 wani rawar ce to ba ko ka ce na ai shi Allah yake. To shi Allah ai ba azalimi ba ne, kai wannan zalunci kai. Idan Allah ne ya raba ya ba wani ya hana wani, shi ya san dalilin da ya sa ba. Amma mutum ya raba wani ya kamfata ya hana wani ya ba wani da waya mai yayi yawa zalunci yayi yawa. Amma Allah ta'ala yana zalunci ne? Shi ya bayar yana bayar bisa hikimansa. Amma kai idan kai wannan kai kana hikimar Allah kake koko naka hikimar. To kaga wannan wato kenan shi su sarakan duniya sukan kamfata da yawa su ba wani ne, su ƙwace mu, amma su ƙwace ma wani ma, su kwakwata daga hannun mutane su miƙa wasu. Sai kuma su mutane wasu kuma abin da suka fi so kenan, a ƙwace a hannun wani su a ba su, wani ya rasa, in ya so ma ya mutu ba abin da ya dame su, ko ma su kashe mutane. To ka gani mulkin duniya kenan. Amma su shi ko lokacin da Amirul Mu'minin sai a raba daidai, abin da kuma su ba su so kenan. Ya za a ce wai da mutum babban mutum har da yaronsa, wai ka dubi wai mutum ka yana surutu ya ji kamar ni da ni da bawa na a ba mu kaso daidai wa daidai. Wannan bawa na sayo shi na shi a kasuwa ba, wai amma wai an raba wai da ni da shi duka sama ɗaya, ba san ni bai gida ba ne. Shi a wasu Amirul Mu'minin ku duk cikan ku bayan Allah ne, kuma ka san kowa zai araba ku a ba ku daidai wa. Sai su gudu su je wajen masu mulkin duniya wanda za su kwato nau'insu da yawa su tara ma wani su hana wani, sai shi suka fi so. To shi kenan ba yadda dai ainihin su in ya kai abubuwa sukan shiga ma mutane duhu dangane da wa ya kamata abi. Suna ganin kamar an ce abin masu mulki ne, kuma su ba su gane cewa shugabanni wanda aka ce abi ba su gane su sai idan suna da mulki. Su sun ɗauka duk wanda ke da mulki shine shugaban da Allah ya ce abi. Shi ko alhali ba haka ba ne. Yan tana iya shugaban da ke da mulki zama shine za a bi, tana kuma shi kuma ba hanyar Allah yake bi ba. An fahimta ai. To su kuma a imma sun bambanta, su an yi su ne don an aje su ne domin su shirya da al'umma, su kuma aka lizumta mutane su bi. To ina magana dangane da shi yadda shi su wa'annan mutane duk gaba ɗayan rayuwarsu duk sadaukarwa ne, kowanne ka duba wa'annan mutane uku. Amma musamman muna magana ne dangane da Sayyid Abul Fadl Abbas, saboda muna magana ne da matasa waɗanda suka ɗauke shi ƙudwa, cewa lallai shi ƙudwa ne na ainihin sadaukarwa, wanda gaba ɗaya rayuwarsa sadaukarwa. Muka ce kuma dalili ya ma fito a gidan sadaukarwa ne, an fahimta. An haife shi a ciki a lokacin gwagwarmayan Amirul Mu'minin, lokacin da duniya ta masa ca, kuma saboda kuma ya girma tare da yayinsa Hassan da Husaini, kuma ya ga duk abin da ya faru da su.
Wahalolin da suka sha, wahalolin da Imam Hassan ya sha bayan Amirul Mu'minin, da wahalolin da aka ba Imam Hussein, da yadda kuma ya bi Imam Hussein har zuwa a Karbala, da abin da ya faru a Karbala duk a idonsa, sannan kuma ƙarshe ya ba da ransa an gama. To kuma haka nan kuma 'yan uwansa, ƙanninsa guda uku maza, su ma duk an kashe su a Karbala. Kuma da uwarsu da ta ba da kyakkyawan misali ita kuma, don an ce ainihin lokacin da aka garzo ana ba ta labari abin da ya faru, aka ce ya tana ta da to an damu ana mai hali ake ciki, mai ne ya faru da Hussein? Ta ce mai ma fa'ala Hussein, me ya sami Hussein? Sai aka ce mata ɗanki Abbas an kashe shi. Sai bata koma kawai ta ce me ya sami Hussein? Sai aka ce ɗanki Muhammad shi ma an kashe shi. Ta ce me ya sami Hussein? Ɗanki Abdullahi shi ma an kashe. Wai ya sami Hussein? Da aka gaya mata duk 'ya'yan kowanne guda huɗu ana gaya mata kowanne suna ce me ya sami Hussein? Sai da aka ce to an kashe Hussein, sannan ta yi kuka. Lokacin kuma an ce tana riƙe da wani jariri ɗan Abul Fadl Abbas ne, domin wato kenan bai daɗe da aure ba, amma ya haihu, an haifi jariri yana hannun Ummul Banin. To shi in ma ainihin an sami zuri'an Abul Fadl Abbas ta wannan jariri ne aka same su. To amma sauran ƙanninsa ba wanda ya aure, hakanan suka yi shahada suna yara. Shi kuma yana da ɗaya jariri. To kun ga irin shi har wala kuma ina ga ina faɗin sadaukarwan wannan, sai na koma kan wannan. Kowanne zaka ga ramzi ne kan kun ga irin uwa wadda ita abin da ya dame ta me ya sami Husaini, ba ta ayyanta take ba. Sai da aka ce mata ba Husaini, sannan ta yi kuka, ta kira wailu kan cewa abin da shi ita abin da ya dame ta me ya sami Imam Husaini. To kuma kun ga wannan ka ce wannan ta ɗauki wannan a matsayin ɗan kishiya. Kun san abin da ake ce ma kishiya ko? Ainihin an akwai a wani abu ce masa kishi tsakanin, na'am akwai amma ta tsakanin akwai irin, amma kun ga ita wannan ta fita da ita bata ɗauka Imam Hussein ɗan kishiyanta ba ne. Ta ɗauka shi ba ta ɗauke shi a matsayin ɗan kishiya ba, ta ɗauke shi a matsayin ko da ke yana ganin ta kamar a matsayin mahaifiyarsa, amma ita tana ganin shi kuma a matsayin mai gidanta. Kuma ta ce maka ɗanta kar ya ce masa ɗan uwana, sai dai ce mai gidana. To sai da Abul Fadl Abbas ya shahara da wannan kinayen Abul Fadl Abbas. Sunansa Abbas ne, Abul Fadl. Abul Fadl ainihin kinaya ne. Zai ki su a mai ake shi alkuniya, su Laraba suna abu suna wani alkura sai a ce abu kaza. Wani lokaci in kan ji an ce maka abu kaza, to an ce mutum abu kaza, to yana da ɗa ne mai wannan sunan. Amma lokaci ba lalle ba, don har yaro ƙaramin ana so a girma sai a ce mashi abu kaza. Bai haihu ba fa, yaro ƙarami yana ma jariri sai a ce masa abu kaza, girmamawa ne, an fahimta a wajen su. Ainihin sa mutum alkunya girmamawa ne. Saboda haka ne akan ji abu kaza ba yana nufin yana da ɗa ne, ko da aka ce Abul Fadl ɗin nan ba yana nufin wai yana da ɗa ne Fadl ba, an fahimta ai. Yana nufin haka aka kira shi a matsayin girmamawa. Yawa. To amma sunan na sosai Abbas ne. Abbas kuma ɗaya daga cikin sunannakin zaki ne. In ba ka ba, da ba don sun an yana nufin zaki, kun san zaki wani dabban daji ne ko? Amma me ana sifata shi da mene? Jaruntaka, yawa. Saboda ana kamanta shi da jaruntaka, saboda kan aka ce mutum zaki an yabe shi ne, ma'ana an ce masa jarumi, ba an ce masa. Don haka ne ma ainihin akwai dabbobin da ba a son a yi alkunya da su, an hana yi da damisa. Fahad damisa ne, amma ba a so a ce mutum fahad, makaruhi ne, saboda damisa ba abin kirki ba ne. Damisa ta mai take jaruma ce? To balanta a ce mutum botorami ko mugun dawa. An munana masa suna.
Su aini, amma aka ce masa zaki an yabe shi ne. To in ba ka ba shi in ka lura da fuskan zaki kullum kaman ya kwansare ne, kaman an aiko masa cewa babansa ya mutu. Ka lura da fuskan zaki gani, ko da ke dama bisa ɗabi'a halittar da Allah ya ma dabbobi ba su dariya, in dai ba a tatsuniya ba. A tatsuniya za a ce ko kuma almara aka ce wai ainihin za ka ga dabbobi an nuna suna dariya, amma su ba su dariya. Lalle dariya mutum ne Allah ya keɓe shi da shi. Yasa ma mutum muka ga mutum dunkurunkun baya ko dariya, za mu ce ko wannan sai wannan ya yi sifan shi ya yi kama da mene? Ku gaya ma, ku gaya ma, ya kama da dabba. Saboda haka dabbobi ba su dariya dunkurunkun shi, amma suka nuna suna jin daɗin abu. Idan abu ya daɗi suka nuna haka, ɗan jelan su nan suna karkaɗawa, sukan kuma zo su goga jikinsu a jikin mutum, amma dai dariya ne ba su iya ba. To shi kenan, shi fuskar zaki a kwansarin shi ake ce mashi Abbas, ainihin mai kullum fuska a kwansare, amma sai ya zama sunansa, siffan wannan sai ya zama yabo. An fahimta in aka kira mutum da shi. Amma ba ka ba aka ce mutum kwansarau, ai kaga ba daɗi ko? Lalle in aka fassara ma'anan shi, kun san Abasa wa tawalla an ji ahul ama, da wasu suka ce wai annabi ne, muka ce ba annabi ne Abasa ba, wani ne Abasa, wani ne Abasa ba annabi ba. To amma kaga wai su masu fassarar da suka ce annabi sai suka ce wai zargi ne, wai Allah ne ya zarge shi. Wai har yakan ce ma Ibn Abdullahi ibn Maktum marhaban billadhi atabani rabbi fihi, wai marhaban da wanda Allah ya Ubangiji na ya zarge ni a kansa, wai Allah ya zargi annabi. To Allah ya sauke, Allah bai zargi annabi ba, Abasa wani ne daban. To kaga Abasa ba yabo ba ne ko yabo ne? Yawwa, amma Abbas Abbas kuma mubalagan Abasa ne ai. Abasa shi ya kwansa, to kuma Abbas mai kwansararre kenan. To amma da yake sunan zaki ne sai ya zama yabo ga mutum. An fahimta ai. Kamar yadda ake ce mashi Haidar, Haidar ma sunan zaki ne, yabo ne. Haka kuma Gazanfar, Gazanfar shi ma sunan zaki ne, sai ya zama yabo. Lais sunan zaki ne. An ce zaki a larabci yana da suna 70. Akwai ma suka ce ya wuce haka nan, yana da ya kai 700 a larabci. Adibai sukan damu da waɗannan sunanaki ɗin, amma duk wanda suka fi shahara su ne waɗannan, daga ciki har da Abbas ɗin, Asad, Haidar, Gazanfar, Laith, Abbas, duk sunayen zaki. To kaga an ambace shi tun farko da yabo, kwana kuma yana da ainihin ammin manzan Allah mai suna haka nan, Abbas dan Abdul Muttalib. Wala Allah kaga ana aka wani lokaci a gida akan ci sami fulan, don ko shi Amirul yana da 'ya'yan da ya sa suna da sunan wasu fitattun sahabban annabi. A wasu sukan ce ai yana nufin wane ne, ce oh da koma da wane wane ne, yana a cikin 'ya'yan Amirul Mu'minin akwai wanda ya ambaci sunan wasu ba'adin sahabban annabi a matsayin yabo, amma sukan ce an ce sami fulan, sai ka ji an ce an ma aka ambace shi da sunan wane. To ba mamaki ya zama an ambace shi da sunan ainihin ammin manzo Allah ne. Ammin manzo Allah kuma zai zama iya cewa kakansa kenan ko? Abbas, amma ba kakansa bai da ya fito daga tsawonsa ba. To shikenan, sunan Abul Fadl shi ya shahara da shi a matsayin kinaya. To amma sai shahara kuma da wani kinayan har wala Kamaru Bani Hashim. Ba da tauraro ba, watan Banu Hashim. Su a larabci ana sifata wata da kyau. To shi Abul Fadl Abbas Allah ya masa kyau, kyakkyawan mutum. Saboda kyan sai ana ce mashi kamar. Da larabci haka sun kace har mace akan ce mata kamariya, ai wannan kamariya ce. Kun san ba mu matunta wata ko? Wata a wurinmu namiji ne, rana ko mace. Ina ji a larabci ma haka ne ai ko? A shams ana matunta ta ne, kamar kuma ana mazakunta, shaka yake ana. To amma idan mace kyakkyawa ce akan ce mata ai wannan kamariya ce, Wato ma'ana a zamaninta ta fi sauran mata kyau, sai a ce ita kamariya ce. Inda kaji an ce a rubutun da ke kaji a ce wancan ai wannan kamariya ce, ma'ana a zamaninta ba mai kyanta. To shi sai ana ce mashi kamar Bani Hashim. A cikin Banu, dama Banu Hashim Allah ya musu kyan halitta, sai kuma ya zama na kuma a cikinsu sai aka ce to kuma ga kamar ɗinsu. Don ban san ko a Hausa in an ce kamar za a fahimce shi haka nan ba ko? In muka ce mutum wata a nan yana da wannan ma'ana? Kila ma an ce tauraro ya fi. Amma tauraro abin da yake nufi ba yana nufin kyakkyawa ba ne, yana nufin yana shahara ne. Aka ce ake tauraro. Na ganin wa'annan masu fim suna wani irin kuskure a luga, wai suna ce mai yan fim ɗin wai jarumai. Kuskure ne wannan. Jaruntaka a ina aka san shi? Ko gaya man. Yau a yaƙi aka san jaruntaka. Idan mutum ya shahara ana ce mashi tauraro ne da Hausa. Ma'ana hatta a ce ai tauraronsa na haske, ma'ana ya shahara kenan. Shahara ne, saboda haka taurari ya kamata a ce masu in sun mutum ya shahara ana iya ce mashi tauraro, amma ba za a ce mashi jarumi ba. Kuskuren Hausa ne. Jarumi ai yaƙi kenan. Yaƙi suke, yan fim suna yaƙi ne? To da yawansu ma in suka ji daram za su zuba guje. Taurari ne wanda ya shahara, ba kuma ne kuma za a ce mashi tauraro ba, sai wanda ya shahara. To in muka ce tauraro a Hausa muna nufin mutum ya shahara ne, an ji ɗuriyarsa, wato ana ganin haskensa ko ina, an ji ya shahara kenan. Amma idan yana da kyau mai muke ce masa? Ya ce wai ana kiran sifata shi da wani abu. To an ala ya manta da Hausa, a Larabci muke magana. A Larabci in ka ji an ce mutum kamar, kyakkyawa kenan. In ka ji an ce mace kamariya ce, to kyakkyawa ce. Ma'anan kamariya ba wai kawai kyakkyawa ake ce mata kamariya ba, abu ita tafi mutanen zamani, matan zamanin ta kyau, sai a ce ai wannan kamariya ce, ma'ana a zamanin ta ba mai kyanta. To aka ce wani, aka ce wannan kamar ne, me yake nufi? A zamanin sa ba mai kyansa. Yawa. Wato kamar Bani Hashim, a ce Banu Hashim sai ya fita daban, Allah ya masa sifa kyakkyawa. To sai ya shahara da wannan kamar Bani Hashim. To shi ne sai zama wayannan sifofinsa ne ko irin wannan. Kuma duk da irin wannan kyau da wannan haiba da irin daraja da Allah ya ma'ani bayan Allah, su ne aka yanyanka a Karbala ba tare da tausayi ba, don ba su bi sarki ba. To muna cewa ainihin irin sadaukarwan Abul Fadl Abbas abin koyin ko ba ma kawai na matasa ba ne, tun shi ya rayu ya bar duniya yana matashi. To ba kawai matasa ba ma, har ma al'umma gaba ɗaya. Duk sadaukarwa hanya ce ta tsira. Allah ta'ala mai iko ne kan ya kare addininsa ba tare da ya sa mutane su yi komai ba. Da Allah ya ga dama da ma bai sa kamo gidan gwaji ban, yana so sai yi mu kamar mala'iku. Mala'iku ana gwada su ne? Ba a gwada su. Ko ya yi mu kamar sauran dabbobi wanda su ba gidan gwaji suke ba. In suka rayu suka gama rayuwarsu shikenan an gama. Idan aka yi saniya ta rayu, ta ci ciyawa, ta ci sauransu, ta yi ƙiba, wani ya sharara mata wuƙa ya cinye nama, shikenan an gama. Kuna zaman za a taso ta ba ta ladan cin namanta da aka yi? Dama an yi ta don menene? An sahare ma mutane ne. Zai ina iyakar ta kenan, ba gobe kiyama ba wuta ba aljanna gare ta, an gama. Shi mutum ne aka kawo shi gidan gwaji, shi ana gwada shi ne, zai aikin kirki ko zai munana. In ya gida aikin kirki ga wani sakamakon aikin kirki, in ya yi mummunan aiki ga wurin sakamakon mummunan aiki. Shi yana gidan gwaji ne. To shi wannan gwajin da ake gwada mutane, ana gwada mutane ne da mutane kuma har wala. Ana gwada mutane da mutane.
Kai, wannan abu daban. Wato ainihin ana gwada bayan Allah na gargaru da fajiran bayi. Shi sa ka ga fajiran bayi sun tursa sama bayan Allah, kuma sai ka ga haka nan ya yi wuɗin. Saboda mene? Gwaji ne. Ba yana nufin su fajiran bayin suna da gata ne wajen Allah ba, don suna da mulki da dukiya. Su kuma bayan nufin su kuma waɗannan bayan Allah da aka tursasa ma su ba su da gatanci ne wajen Allah ba. Sai zama hanyar kenan na gwada mutane, ana gwada mutane da mutane. Su mahukumta masu dukiya a hannu suna ganin kamar su ke da fifiko a kan sauran mutane, saboda su ba su da dukiya, ba su kuma da mulki. Sun ɗauka dukiya da mulki shi ne hujja. Ya nuna cewa kamar dukiyar nan shi mai shi su manya, suna ganin kuma sun fi sauran mutane da wannan dukiya da mulki. To su kuma bayan Allah su kuma suna cewa abi Allah ne, a kyautata ɗabi'a ne, a yi abin da za a tsira gobe kiyama. Su kuma wa'annan mahukumta ma'abota jin daɗin duniya suna ganin wa'annan haɗari ne gare su, saboda wannan abin da suke faɗi idan jama'a suka bi to ba za a bi su su kuma. Saboda sai su ɗauki mataki akan cewa su tursa samu wa'annan bayan Allah. To shi kenan, sai bayan Allah a gwada za su daure ko yaya. In mutum ya daure sai ya sami babban daraja. Muka ce da a ce akwai wata hanya da akan fifita mutum da daraja ba tare da an jaraba shi ba, an jarabawan kuma ya sha wahala. To da wanda ya fi zama ya cancanci a yi masa wannan shine wanda ya fi kowa gatanci a wajen Allah. Ku gaya mini, wa ya fi kowa gatanci a wajen Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wa. To tambaya, ya ci wuya? Suwa suka wahalar da shi? Mutane, wasu mutane wanda su kun ba su da rabon lahira suka tursasa masa. Shi ne shekara 13 yana kiran nan, ya cuya, aka ƙaurace musu ma, aka wahalar da su. Akwai shekarar ma aka hana su, aka daina hulɗa da su, aka tattara su, aka zuba a wani kwazanzamo, aka ce kar wani ya hulɗa da su har shekara 3. Ba a sayar masu, ba a siya daga gare su. Sannan kuma aka kore shi, aka bi shi kuma da yaƙi, aka bi shi da Badar, aka bi shi da Uhud. Ranar Uhud sai da ta kai ma an yi mashi rotse aka yana da kwalkwali, aka bugi kwalkwalin. Akwai kusoshi, ko a fim mutum zai ga kwalkwalin da zai ga wayansu kusoshi an sa haka. To kusoshi uku suka kuɗe cikin kansa. Aka ce wani daga cikin mabiyansa ya sa haƙori ya ciro kusa ɗaya, sai haƙorin shi fita, ya sake sa wa haƙorin, ya sake fito da na biyu, haƙorinsa na biyu fice, ya sake sa fito da haƙori na uku, haƙorin shi na uku ya fita. Kace kuma a daidai sun daidaici daidai inda annabi yake, makiya suka dunga aika kibau, wani ya sa bayansa a matsayin garkuwa, aka dunga harbin bayan, sai da bayan gaba ɗaya zama kamar bushiya, duk kibau ne kawai. Aka ce manzo Allah nan bai iya sallan azhar da asar la'asar a tsaye ba, a zaune yi. To ko na ba ku haka manzo Allah ya sha wahala irin wannan wahala. Aka ma irin manzon nan ya sha wahala, aka biyo shi da wannan, aka biyo shi da wannan, aka biyo da wannan aka. To da wani mutum a yau zai zo ya yi addini, maka addinin nan ya tafi lafiya lau, bai wani ko sha wahala ba, ba wata wahala, sai mace kaga ɗan gata dai, ai wannan ma ai kai wannan Allah ya fi son shi fiye da annabi. To shi bai sha wahala ba. Idan baka sha wahala ba kai na ɗan gata.
To idan muka ga ka sha ba kai san baka sha wahala ba, komai aka lafiya lau. Wannan ai Allah ya fi son shi ma fiye da annabi. Kaga annabi inda ya sha wahala, shi ko wannan lafiya lau, komai tsaf. In kuma ya je lahira kawai sai a ce aljanna kawai wuce, sai ka je ka shiga. Wai sai mai kaga dan gata ne. Me yasa to annabi ya sha wahala? Allah yake ce mai fasbir kama sabar ulul azmi minar rusul. Kuma ya sallashin shi haka nan haka muka aiko annabi, haka suka sha wahala, kai ma da wuri. Kuma amirul mu'minin wata ne yana gaya ma sahabbansa, bayan sahabban sai ce za a jarabce ku jarabawoyi, za a cire muku gaɓuɓɓa, za a tsiyaye muku da ruwayen idanu. Sai wani ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, ga masu irin abubuwan da zai safare su samu da su. Sai ce da shi kana nan kuma za a yi mana wannan? Sai ce Allah kiyaye ya zama ina nan za a yi wannan, ba nan za a yi muku haka. Sai wani ya fashe da kuka, sai ya ce kai wawa, yan birnin hamaka ya ce, amma yana nufin kai sakare ne, kai sakare, kana son ka sami daraja ne a aljanna ba tare da an jaraba ka ba? Wato za ka so ka je ka sami babban daraja a aljanna amma kuma ba a jaraba ka ba, haka ake samun daraja? To kuma ya dai abin da aka yi ma sabon amirul mu'mini, daga wanda aka kama aka sa a kututture aka ɗaure ana jiran ya mace ba ci ba sha, aka ce ai ga can yana ta faɗin darajan amirul mu'minin, aka ce aje a sa masa, a garkaba masa linzami, ka sa masa linzami, shi mai saman tamar, ka sa masa linzami irin wanda ake ba a baki, wanda ana sa linzami a bakin doki ko mutum ya ja da ƙarfi ake linzamin, aka ja sai doki ya tsaya saboda zai ji zafi, ka ja linzamin zai tsaya ne. To sai aka tura linzami irin wanda ake sa a bakin doki aka ja, aka ce to faɗi darajar amirul mu'minin mu gani, ya kasa faɗa. Ko wanda aka kawo harshensa aka gutsire. Bayan sun bashi wanzu ya ce akwai abin da ya rage ban ga kumman ba, wanda wai mai sahibi na koyi ga dun ya ga musu abin da ya sami da su, shi mai sahibi ya ga mashi ma duk kututturen da za a tsire shi. Akwai wani Juwairiya wanda shi kuma gutsar harshensa aka yi, shi da aka masa wace da akwai abin da ko amirul mu'minin ce ba za ku yi ba, ku yi ba, suka ce musu suka jawo harshen suka gutsire. Akwai kambar maula amirul mu'min wanda shi aka riƙa gutsire shi gaba gaba, ana ce masa ya ce ba shi ba amirul, yana ce yana nan shine kambar maulan amirul mu'minin, aka ciccire masa gaba. Haka nan in ka zo haka da haka ka kuma kun ga abin da aka haka na labarin da yake kenan. Ba ina ba ku misali ne cewa ainihin hanyar kenan, hanyar kenan, hanyar kenan ta sadaukarwa. Yawa, sadaukar da komai naka saboda Allah ita ce mafita gare ka duniyanka da lahirarka. Duk wanda yake ganin kawai shi ta wasu musulun ba abin da zai same shi, lafiya lau zai zauna ya rayu lafiya lau, ya ci duniyarsa da tsunke da sunan kuma addini, ya zauna lafiya ba abin da zai same shi. To in ya ji aljanna aka ce ga aljanna, sai mu ce kaga ɗan gata dai, kaga annaba ko sun ci wahala, kaga sahabban annaba sun ci wahala, kaga bayan Allah na gargar sun ci wahala, amma kaga wannan ɗan gatan dai tsaf ba abin da ya sha wahalan bi sha wahalan kame ba, ya sha shagalinsa a duniya, aka je aka ce ga shagalin lahira. Da mai kamanta? Ba mu ce muku shan shagali ba kyau ba, amma abin da nake cewa shine in ka tsaya kyam akwai jarabawa. An fahimta ai, lazim ne, lazim ne. Har kuma in jarabawa ba ta zo ba, tambayi kanka kyam ko ka tsaya din. Don ɗabi'an hanyar kenan. Saboda haka ainihin shi su wannan suka zama rumuz, wato alamomi da za a yi koyi da su akan sadaukarwa. Su gaba ɗaya rayuwar su sun sadaukar ne, shine kuma yawan mana da wannan addini. An fahimta, shi ne yawan mana da addini nan yanzu.
Da wasu kowane da abin da yake so ya amfana da shi, wani ya tijara da addini ya ci duniya lafiya lau, ya zauna lafiya lau, wani kuma ya sadaukar kuma ya game da jarabawa. An fahimta ai. Amma ba mu ce maka in ba a yi maka jarabawa ba yana nufin ba lafiya lau ba ne. Abin da muke so mu ce maka shine ka tsaya kyam. An fahimta ai. Ka tsaya kyam, tambaya, ka tsaya kyam? Eh, ka tsaya kyam. To jarabawa ta zo ba ta zo ba, to tana nan. Ko ba zai iya ko waje ba. In ta zo za ka fasa? In ba ta zo ba za ka fasa? Kana nan kyam ɗinka. In ka tsaya kyam ɗin nan to shi ne har ƙarewan ajalinka. Amma lalle ka zama ready. To yanzu daidai wannan lokaci muna ganin jarabawa ga mai matsananin ƙuna da zafi a zukata wanda ke samun 'yan uwanmu. Don bayan an yi shafe wata 15 ana ta masu lugudan wuta. An je sun koma garuruwansu sun samu ba komi banda ainihin rusassun gine-gine masu haɗari kuma. Kuma akwai wasu bama-baman da ba su tashi ba. Kuma ka san yara ma ba ruwansu, suna tawa kan baraguzan. Irin shi wani lokaci kawai zaka ji daram ne, wani ya tashi. Kuma wani in su baraguzan wasu suna shiga su kwanta saboda gashi ana fama da sanyi, kuma yana iya rubdowa. Domin mutanen nan ba abin da ba su rubde ba. Sun rubde gidajen kwana, sun rubde makarantu, jami'o'i duk sun rubde, asibitoci sun rubde, masallatai sun rubde, kasuwanni sun rubde, gidan ruwa sun lalata, gidan lantarki sun lalata, ba abin da sun lalata kami. Wajen ruwan famfo da ruwan bayan gida duk ya haɗe yana zuba, yana zuba ko ina, komai wuri ya lalace, ya gurɓace. Nan ne kuma aka koma ga yanzu kuma lokacin matsanancin sanyi ne a can, ana matsanancin sanyi. Ku ga irin wannan mutum ya koma ya ga gidansu kawai ya ga tarin baraguzai ne. Sannan in ya je yana ta ƙoƙarin fita da kwashe baraguzan da ƙarfin da ake ana gini ana sa ƙarafa don yana da wahala. An fahimta ai. Ba da ginin ƙasa ko ginin ƙasa irin namu na da yakan zama yana da ƙarfin gaske, ɗiban shi yana da wahala. Ballantana a ce da ƙarafa ana ɗiba, ana ɗiba, ana cikin ɗibawa sai mutum ya tsinto yayansa ko ƙaninsa ko ɗansa ko ubansa ko matarsa. Haka nan ana tonawa sai ko au ashe wannan nan yake. Wasu watannin nan duk yana nan kwance a wurin. To kaga da wanne mutum zai ji? Yana fama da matsanancin sanyi da yunwa da rashin ruwa, sannan kuma bayi da gidan da zai kwanta, sannan kuma ainihin gashi yanzu yana ƙoƙarin ya share wuri ya sami inda kuma ga kuma zai jana'iza na masoya. Cikin wanda aka saka ko shekarun jiya nake gani aka ce aka faɗi sunan wani aka ce shi yanzu ya fito gaba ɗayan gidansu ba kowa. Ya fito kurkuku bayan ya shafe shekaru, ya zo gaba ɗaya ba kowa 'yan gidan nasu, gaba ɗaya an kashe 'yan gidansa kakakakaf. Kai, wannan jaraba da tsanani take. Wani abu ne ba a sami shigen irinsa ba a tarihi. Amma zalunci baya dawwama. Wani abu zalunci ba zai dawwama. Wannan wayannan mutane insha wayannan miyagun mutane ƙarshen su ne insha Allah ya kama hanyar su. Ƙarshen su ne faru. Kuma a ce muna cikin wannan hali a irin wannan, a ce wani shi yana nan shi ba ma abin da dame shi. In shi ba wannan in kana mishi wannan magana ba sai shi bai shafe shi ba. Ya ganin bai shafe shi ba. Wato sai in ya zo kansa irin wannan sannan ne zai damu. Ba mu fatan ya zo, amma dai kaga irin halin da al'umma nan ta shiga ciki. To kuma ainihin abin da ya fidda wannan al'umman Falasɗin illa sun dake ne. Sun dake ne kawai kyam suka dake. Kuma yanzu duk abin ya firgita su makiya, sun sha mamaki. Sun ga duk abin da suka yi gurgudun wutan da sun ana batun sun jefa ton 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 Na bama ya kai ton 200,000, ton na bama bamai duk Amerika ta dunga tunga. To ita Amerika yanzu za ta sami durƙushewar tattalin arziki. Ita ma wannan ƙasar da suka yi za su durƙushe da cuce-cuce da wani haukataku, hauka, mahaukata sun yawaita. Kusan rabin mutanen ƙasar mahaukata ne, sojojin su da su mahaukata ne. Hauka, ciwon hauka, cututtuka iri suna ta ɓoyewa. To ƙarshe ne insha Allah ya zo musu. To amma kun ga jarabawa ce babba wanda ainihin mutanen nan suka daure duka suka abin da ya ba mu mamaki, sai ga mayaƙan sun fito kamar daga wata tauraruwa, kamar sun duro daga sama, amma ta ƙarƙashin suka fito, ƙarƙashin suka fito. Ina suke ne? Oh, suka sun fito da har da motocinsu, motocin kuma suna ƙalli, har da motocin da suka kwasa ganima na lokacin da su saki wa'yansu shekarun jiya, sai suka ɗauko motar da suka ƙwace a hannunsu, sai suka zuba su a ciki suka kai ga, sai aka ga mota kawai, motoci na kalli sababbi kawai. Ina suka aje su? Su abin ya fi zuwa za su yi su gano ina ramukan ne, akwai mutane suna a rami kenan, kuma sun fito fes ko ne ka gan shi ba kanjamame ba ne, lafiya lau. Har ma wanda suka kama na Isra'ila za ka gansu gasu sun fito fes fes har suna murna. Akwai motar da ina nan da ke ga motar ta ce da Allah bata wata bai sai wai ce wai Emila ko Damari ne, an ce akwai gari Damari a nan, amma ban san nasa ya ake karanta, ko Damarin ake cewa ko Damari ake cewa, in fi san Emila Damari. Wai ita ta ce a saki wata, ita a bata kawai, ta ma ji daɗin zama da 'yan Hamas. Ta fito, duk sun fito fes fes suna fara'a. Su ko can wanda suka fito daga kowane sai dai murnan shi ya fito, amma za ka gan shi ba da kanjaman mai, kuma suna ba da labarin irin azabta su da su ko sun fito suna cewa sun gode mutanen Hamas, sun kyautata musu. To ka ga nuna su wane ne human animals. Ka san sun ce suna kyayakan human animals. Su wane ne human animals? Su wane ne dabbobi? Su wane ne mutane a tsakanin wa'annan? Ya nuna duk abin da aka yi masu, su ba su tunanin su muna da ɗabi'a ba. Haka ya kamata musulmi ya kasance. Duk abin da aka yi maka, kai ka zama kai, ba maki ne zai koya maka aiki ba, kai ka zama kai, kai koyi akhlaq kyakkyawa. Kuma shi wannan irin abin da ainihin ayi masu ka koyar da mu kenan, ka kasance mai kyakkyawan ɗabi'a, ba ka maida ma mutane martani da abin da suka yi masu ba. Imam Zainul Abidin alaihi salam ya tambayi wani sahabinsa, mabiyinsa, ya ce in ka ga mai zagin Ali, yana nufin babansa, mai za ka yi masa? Kakansa kenan. In ka ga mai zagin Ali, mai za ka yi masa? Ya ce ina iya zan tsaya ruwan idonsa. Sai ce kar ka ya kana, ni nikan ga mai zagin Ali in masa sallama, in miƙa masa hannu mai masafa. Shi kuma Imam Zainul Abidin yake cewa da wanda ya kashe Imam Hussein zai ba ni wukan da ya kashe babana da shi amana, ya ce ga wannan wukan amana, kuma na san da wannan wukan ya yanka babana, to zan aje masa wannan amana tasa. Shine kuma aka san cewa ya riƙa raba gari. Na ce gari, kar sun mutane yanzu suna ce garin rogo, yan kudu suna ce mashi gari, sun ɗauka ma harshen su ne. Ce ai Hausa ce. Da yake Hausa tsohon harshe ne, za mu ɗauko rubutun shekara 600 za mu ga kalman gari a ciki. Amma su lokacin 600 wasu ma ba mutane a inda su yan kudu ɗin ba da na su a sami gari ɗin. Su yanzu an ce gari suna cewa garin rogo kenan ko? To ba garin rogo nake nufi ba, garin alkama. Kun san su suna yin khubz ne. Ainihin abin da za ka yi khubz ɗin shine ka kwaɓa alkaman, ka yi abin da ban san abin kai mishi abin da ake ce mado da Ingilishi, ban san yadda suke ce mishi da Hausa ba. In ka ce kullu kullu, munan ruwa ruwa ake yin shi, kullu ruwa ake kullu ko wanda ake waina da shi. To amma shi wannan ana dunkula shi ne tauri, a ja a murza a murza a gurza shi, a yi khubz ko shayayye ko dogo dai da aka so, sannan a ɗora a kwanon tuya, a ɗan sa ɗan mai ɗan kaɗan a juya a yi khubz. To shine muhimmin abincinsu. Sai a ci da romo, a yi miya, an koya aka sami nama aka ɗan sa kayan ƙanshi, shi kenan roman kenan.
Kuma ko ba romo aka shafa man shanu ma za a ci, an fahimta yi. To khubz din shine muhimmin abincinsu. Saboda haka shi sai Imam Zainul Abidin yakan riƙa ɗaukan buhu-buhu na gari, sai ya ɗora a kafaɗansa, sai ya je gida cikin duhun dare, sai ya ƙwanƙwasa ƙofa. In ya aje buhu, sai ya ƙwanƙwasa ƙofa, ƙwanƙwasa, sai ya gaba. Sai mutum ya ji an ƙwanƙwasa masa ƙofa, ya buɗe, sai ya ga buhun gari, sai ya ɗauka, sai to in ba wuce ya rage so a sai su khubz kawai lafiya lau, amma bai san wa ke kawo mashi ba. Haka ya ba a taɓa sanin wa ke rabon garin nan ba. Kowa ne sai ya gan shi a ƙofar gidansa. Sai lokacin da aka zo masa wanka aka ga ƙulu a kafaɗansa, to shine sai aka tambayi wani yaronsa cikin yaran gida, irin ana ce mashi maula, irin in mutum yan bawa ya maishe shi ɗan gida ana ce mashi maula. Sai suka ce mashi mai wannan ƙulun menene? Sai ya shiga kuka, ya ce wallahi ni dai ka yi raka shi ya ɗauki buhu a kafaɗa, in yi in yi in karɓa mashi ya ƙiyanta. Wannan yawan ɗaukan buhun shi ya mai sai ya sa ƙulu ya zauna aka bakin ƙulu saboda ɗora buhu na gari. An fahimta ai. Sun yi je sai aje, sai kwankwasa ƙofa. To nan ne aka san mutane suka ce oho, ashe Imam Zainul Abidin yake ta kawo mana wannan alheri. Kafin garin ka ya ƙare an kawo maka wani. Ba su taɓa sanin wa ke raba musu sai bayan da bashi. Kaga ranar za su ga kuma ranar ba gari ɗin, ko ba haka ba ne? Yanzu ba a sace ta ce ashe shi ke kawowa. To kun ga ina muna wuce mai kun ga irin tarbiyya kenan na waɗannan mutane masu duk da kuma kar ku ɗauka wasu suna raba ma mutanen su ne, suna raba ma al'umma ne, ciki ma har da mai zagin su. Inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Yawa cewa fi sabilillah kenan, ba ruwanka, ba kana sakanta ma wanda ya maka wani abin kirki ne ka ce wannan kala ba shi ba. Awa ba in ya so mai ko mene kai saboda Allah kawai, ka bayar saboda Allah kawai, ka bayar saboda Allah, liwajhillah, ba domin a sakanta maka ba, ba domin kuma ce ma an gode maka ba. Kaga da mai kamfen din a ce shine ma bayarwa, ai a ranar tsaka ma zai zo ta miƙa ko kuma ya riƙa mutane ba kun ga gari ba. To a ce ashe kai kaga ainihin an bayar saboda wani dalili kenan. In don Allah ne ko kaga Allah ya gani shine. To wannan da muka da yake ainihin dare na yi ba za mu so mu riƙe ku ba. Za su akwai abubuwan da kuka shirya za a yi da abin da ba abin da za mu karkar magana cewa ainihin dalilin raya irin waɗannan munasabobi shine domin raya al'amarin waɗannan bayan Allah. Imam Zain, Imam Ja'far Sadiq rahimallahu man ahaya amran. Aiwa, Allah ya rahama ga waɗanda suka raya al'amarin. Daga cikin raya al'amarin su har da shi irin wannan zama da mukan yi na tunawa da ranakun haihuwansu, mu faɗi abubuwan da suka koyar da mu kuma mu yi koyi da shi. Shi ko al'amuran sun an raya, to a lokacin ne za ka ga irin wannan yana rayuwa har wala a rayuwar jikinmu. Ya kamata a ga irin wannan ne a jikinmu mu ma, a ga mu ma muna koyi da irin abin da suka rayu a kai, suka sadaukar da kai. Wannan nake cewa kuma kulasan abin kalma ɗaya ta abin da duk suka yi, ku gaya ma a kalma ɗaya. Kalma ɗaya ku gaya ma. Yawwa, she kun gane kenan. Sadaukarwa, sadaukar da rai, ka ba da komai ka yi kuma saboda wa? Saboda Allah. Yawa, yawa. Shine kuma abin da yake gaba gare mu, sadaukarwar nan. Kuma al'umman nan abin da ta rasa kenan, su waye za su sadaukar fi sabilillah? Yawa. To ba mu son ya zama an maka na dole. Kun san akwai a cikin du'awar ahad, akwai inda Imam, akwai addu'ar ahad ana cewa, du'awar ahad ana cewa ja'alni min al-mustashirina bayna yadayhi ta'ian ghayra mukrah. Ta'ian ghayra mukrah. Yanzu maka sa ni a cikin wanda su shahada a gaba gare shi, wato a gaban shi sahibul asr zaman, amma ɗa'i'an Ɗau'an gaira mukrah, wato ɗau'an kai ka voluntarily ka yadda ka bada ran ne, ba wai an tilasta maka ba. Akwai wanda yake wani zai shahada ba yana so ya shahada ba ne. Kaga shahada yi in ana ta yana so ya danna a guje, shi dama ba yana shi. To kaga wa'annan sun ja mana yan shi'an nan kenan da abin, kaga sun ja mana za a kashe mu, zai danna a guje dam sai bam mai abin Hassan shi mai faɗi. To shahada yi yawa dan shi ya ja mashi maziba. Shi aka yake gani, shi ba zai sadaukar ba, amma yana ganin an ja masa. Ka fahimta? To kuma ta rayuwa haka nan, ko a rayuwa ma haka nan kawai, a gwagwarmayar rayuwa ma shi ma haka nan. To kaga wanda ya shahada ba ɗaya an ba kenan, ya zama shi ya yarda ne da ya sadaukar ne da kansa, ɗayan gairar makara, ba wai an mashi na dole ba, ba wai ainihin ya yi shahadan akan baya so ba. Don an yi kai shahada kan baya so ba shahada ba kenan. Ainihin mutuwan kawai kenan. In akan yi mutuwan kawai, mutum ba yana nufin ya shahadan ba ne ya samu. Shi yasa Imam Hussein a ranar Karbala daren ne ya ce bai san akwai wani iyalan gida kamar nasa, bai san kuma akwai sahabbai kamar sahabansa ba. Saboda mene? Wa'annan duk an ba da dama ga duk wanda yake son ya gudu ya gudu, duk suka gudu, sai wanda bayanan da suka dake suka tsaya kyam. An fahimta? Suka tsaya kyam. Amma da ainihin an hume su da yawan su ɗin nan, da wasu sun yi shahada karha, ko ba lura ba, da suna cikin tafiya ɗin nan kawai sai ga dakaru sai suka rutsa da su, sai su ruwan kibau. To kun ga wasu za su yi shahada karha, amma wannan da nan sai aka ba su dama, sai zama duk wanda suka yi ɗau'an suka yi, ba wanda ya karha. To shine ya zama ainihin sadaukar wannan kuma ɗau'an ne za ka yi insha Allah, ibtiga a wajen Allah. Muna fata Allah ta'ala ya maimaita mana mu ga na shekaru masu ba. Muna fata kuma mu ga ainihin rayuwar waɗannan mutane da muke raya al'amuransu ya mun gan shi a rayuwarmu. Nake cewa ba fa za mu zama daidai da su ba ne, za mu yi koyi da su ne, don ba za ka zama su ba, sun zama ƙudwa, amma ba daidai da su za ka yi ba. Za ka ɗauki, za ka iya abin da za ka iya ne kai ma daidai da naka warware insha Allah wal azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.